Kammala bayani game da ɗaya daga cikin zaratan mazizan musulunci, Umar Al-Faruk, wanda muka yi jiya. Da yarda Allah, yau za mu mu inda muka kwana a waccan shekarar. Waccan shekarar, saboda matsala ta coronavirus, ba mu samu gabatar da tafsiri a cikin masallaci ba, amma waɗanda suke bibiye da mu sun ga cewa mun gabatar da tafsirin ne a gida, ko? Waɗanda ke bibiye da mu ta kafar abin nan YouTube, muna da tasha ta Taskar Malaman Sunna TV, wanda duk wanda ya bita zai ga dukkanin tafsiranmu. Sa'annan akwai lambobin waya waɗanda daga ƙarshe zan faɗe su, waɗanda ke son a sa su cikin group da duk aka yi karatu a tura musu, to suna iya su tuntuɓi waɗannan lambobin. To, mun kwana ne a ƙarshen aya ta 164 a Suratul Bakar waccan shekarar. Aya ce wadda ta dunkule ilimin kimiyya mai yawa. Duk wani abu da wani malamin kimiyya ke alfahari da shi, idan ka duba, ka tsaya ka mayar da dubi, za ka same shi cikin wannan ayar. Don haka zan sa alaramma ya sake karanta muna ayar, sai mu ɗan bita sama-sama, da fatar yau za mu kammala tafsirinta, domin waccan shekarar mun yi kwanaki kusan sati muna tafsirin ayar ita kaɗai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في اختلاف الليل
إن في خلق السماوات والأرض.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Aya ce wadda take mai tsawo, wadda Imamul Qurtubi ya ce a ƙarƙashinta ya fitar da matsaloli har 14. Ya ce fihi arba ashara matsala, cikinta akwai matsala ɗai-ɗai-ɗai har matsala 14, wadda domin takaitawa na takaita ta cikin matsaloli bakwai, na riƙe ambatonsu ɗai bayan ɗai. Muka ɗauki ci matsala ta farko cewa inna fi khalqis samawati wal ardi. Allah ya ce lallai, magana ce wadda babu shakka cikinta, saboda inna adatu taukidi ce, cewa babu ko shakka cikin halittar sammai da ƙasa.
Sai ka karanta la'ayatin, akwai ayoyi, liqaumin ya'qiluna, ga mutane waɗanda suke masu hankali, waɗanda suke hankalta. Idan mutum ya tsaya ya dubi yadda Allah ya halicci sammai da ƙasa, zai ga cewa lalle akwai ayoyi masu yawa waɗanda ke tabbatar mishi da cewa akwai Allah. Domin malaman kimiyya na jiya da na yau an samu waɗanda suka ɓata tare da zurfin iliminsu na kimiyya, amma sun kasa su fahimci cewa Allah shi ya yi halitta. Don haka sun shiga cikin ɗimuwa mai zurfi, suna tunanin waiwa ya halicci sammai kuma wa ya halicci ƙasa. Don haka lissafi suke ta yi. Suka zo da labarai da bayanai daban-daban, wanda na daga cikinsu akwai abin da suke kira steady state theory, wanda wannan steady state theory yake nuna cewa duniya ba ta da farko ko ba ta da ƙarshe, don haka ba ta da mahalicci, wanda irin su Aristotle duka fahimtar da suka mutu a kanta kenan. To daga baya malaman kimiyyar irin su Sir Isaac Newton suka zo suka ce duk wanda ya dubi sama, ya dubi ƙasa, ya dubi halittun da ke cikinsu, ka kalli sama, ga giragizai a cikinta, ga rana, ga wata, ga taurari, ga sauran abubuwan da ke ciki, ka kalli ƙasa da abubuwan da ke cikinta, ka san da cewa waɗannan abubuwan suna da mahalicci, kuma wannan mahaliccin shine mafi ƙwarewa wajen halitta. Sa'an nan bai halicce su akan banza ba, don haka dole ne a bauta ma wannan mahaliccin. Sir Isaac Newton ya barantar da kai ne, ya ce shi kan bai tare da kimiyyar da ta ce babu Allah. Aka samu magoya bayan shi zai yawa, ga sunan cikin kowane ɓangare na ilimi, wanda na ambaci da yawa daga cikinsu ta yadda babu buƙatar maimaitawa a nan domin kada mu tsawaita. Nan muna ɗan sharan fage ne haka, a san inda muka kwana domin a mu san inda za mu tashi, ya za a samu ɗan haske game da inda muka kwana domin mu yi link, mu haɗa shi da inda za mu tashi. Wanda ƙarƙashin wannan muka fito da abin da suke kira Big Bang Theory, wanda shine theory wanda zamani ya yarda da shi a yau. Big Bang Theory ya ce ƙarya ne, duniya tana da farko, kuma ita duniyar ma tana cikin wani sarari ne wanda ake kira universe. Sannan ire-irenta da ke cikin universe yawa ke gare su. Wannan duniyar tamu, ka dibi faɗinta, ka dibi girmanta, to ire-irenta waɗanda ake da su a cikin sararin universe yawa ke gare su, sun fi mutanen duniya yawa. A namun gurbi solar system akwai duniya takwas ciki, da ana zaton tara ne, daga baya aka gano takwas ne ba tara ba ne. So akwai duniya takwas ciki, ga rana, ga wata namu na wannan duniyar, akwai duniyar da ke da wata biyu, akwai duniyar da ke da wata kaza. Ka ɗaga kai sama ka ga wata shidda a cikin sararin samaniya, ga su dukkaninsu sun bayyana, sun fito ƙuru-ƙuru. So haka Allah ya halicci duniyoyin. Wata duniya idan ka duba ma hannunka ba ka iya gani saboda hazo. Sannan wata duniya idan ka shige ta, jiran kaka dare ya yi, safiya ta waye ko? To sai damana ta yi, rani ya yi, an yi iskan hunturu, an gama, sa'an nan duka cikin rana ɗaya yini ya fi shekara tsawo. Sai shekara ta zagayo gari bai waye aka samu 24 hours ba. Kaga wannan yakan ma saba ma hankalin wasu ko? Da safe za ka ga an waye gari da damana, a yi ta damana a gama, ka ga damana ta sake dawowa, duka gari bai waye ba, ba a yi 24 hours ba, awa 24 ba. Su a ciki irin wannan duniyar haka suke. Akwai duniyar da zafi ne, da za ka ɗibi ruwa ka watsa cikinta, ba su ko kai ƙasa sun bi iska, sun ƙone sun bi iska saboda tsananin zafinta.
Ga duniyoyi nan da Allah ya halitta, kuma shi kaɗai ya san dalilin da yasa ya halicce su. Sa'annan babu wanda ya halitta kan banza. So waɗannan duniyoyin gabaki ɗaya ka kalli su, ka kalli sammai, akwai sammai waɗanda ba mai iya kai gare su ko? Su ne waɗancan sammai guda bakwai waɗanda aka yi Isra'i da Annabi da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga an yi Isra'i da shi daga masallaci mai alfarma na Makka zuwa masallacin Baitul Maqdis ko? Sa'annan sai aka ɗaukaka da shi sama, shine Mi'raji, zuwa sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, har ta bakwai, ya je har saman sama ta bakwai. To ba waɗannan samman ba, nan idan ka ɗaukaka kanka, as-sama'u kullu ma ala fawqaka, duk abin da ya ɗaukaka sama gare ka ana iya kira ne as-sama. To akwai layers of the atmosphere waɗanda su kansu idan ka kalle su, ka kalli yanayinsu, su kansu akwai ayoyi masu yawa ciki waɗanda suke nuna maka cewa lalle Allah ɗaya ne, shi ya yi halittu ga baki ɗaya kuma shi ya cancanta a bauta ma. Wanda a wancan karatun namu na tsawaita bayani akan wannan ko? Ta yadda babu buƙatar tsawaita wani dogon bayani, saboda mun riga mun yi bayani mai tsawo. Waqtilafil laili wan nahar, da kuma sabawar dare da yini. Shi ma cikin sabawar dare da yini akwai ayoyi masu yawa. Kaga yadda dare ke saba mai yini. Kun ga shi Annabi ya rayu inda kusan tsawon shekara, tsawon dare shine tsawon yini. Wuraren Maka ɗan bambancin da ake samu a shekara bai da yawa. Don haka wanda yake zaune a wannan gurin bai ma san ikhtilafin laili wan nahari ba. Da za a tsayu ga ilimi na wanda ya rayu a cikin garin Makka ko ya rayu a garin Madina, bai kusa abin da ake kira ikhtilafin laili wan nahari ba. Lokacin da za a samu longer day, shorter night, ko kuma shorter day, longer night, bai ko san wannan ba, saboda ɗan bambancin su ɗan ƙalilan ne. Kamar mu ne a nan, duka bambancin da ake samu tsawon dare da yini awa 1 ne ko? Wata rana na iya magariba 6 da kwata, wata rana kuma a yi magariba 7 da kwata, ko ba haka yake ba? Zai baka tsayin kaga sa'a 1 ce. To akwai wasu yankuka na duniya waɗanda yanzu haka azumin nan da muke yi ba su shan ruwa sai 12 dare. Idan sun sha ruwa 12 dare, zuwa ƙarfe 3 kuma rana ta huɗu. Da haka rana ta faɗi 12 ta huɗu ƙarfe 3. Da haka duka cikin awa 3 ne za su yi buɗe baki, su yi sallar magariba, su yi sallar isha'i, su yi tarawihi, su yi sahur, sa'annan su yi sallar subahim, sa'annan rana ta huɗu. Duka cikin awa 3, sai sun yi awa 21 cikin kame da baki. Kaga waɗanda su suka san sabawa dare da yini ko? Sa'annan idan aka koma lokacin hunturu sharkaf, za su waye gari lokacin da rana ba ta huduwa sai kusan 12 rana, zuwa ƙarfe 3 na rana kuma rana ta faɗi. Don haka tsakanin sallar subahim zuwa sallar magariba awa 3 ne. Shikenan kuma an shiga dare. In an shiga dare tun 3 na rana ake fara dare, ba a gari bai wayewa sai gobe 12 rana. To akwai waɗanda saboda sabawa daidai nasu, torar da muka fara Ramadana da mangariba suke, har yau ba a yi isha'i ba. Kwanan nan 4 da aka yi magariba aka gama ana jiran isha'i. Kun ga sabawan dare da yini ko? Sannan gari bai wayewa har mu yi layya. Dare ne har mu kai ga layya gari bai waye ba. Mu canya naman layya duk cikin dare suke. Wasu kuma suna nan da rana. Tunda muka fara azumin nan Suna wuraren ƙarfe 8 na safe, amma har mu cimma layya ba za su yi sallar la'asar ba, ba za su cimma la'asar ba. Mu gama layya, mu canya naman layya, mu mance da ma an yi layya, sa'annan magariba ta yi. In ko suka fara ganin duhun dare, shi kenan daɗa sai da hali ya yi. Za su yi wata 6 cikin dare, wata 6 cikin rana. Wasu su yi wata 8 cikin dare, wata 4 cikin rana. Sannan in lokaci ya juya, su yi wata 4 cikin rana, wata 8 cikin dare. Haka lokaci yake zazzagaya musu. Ana kiran wannan nau'in yanayi polar climate. Haka yanayinsu su, haka Allah ya yi su. So mu kalli irin waɗannan mutanen. Idan ka ratsa duniya, ka tashi daga nan kai arewa, kai ƙasashen Turai, ka ci gaba da tafiya har ka kai geographic North Pole, ko kuma kai kudu, kai ta tafiya har ka cimma geographic South Pole, za ka kama ganin caccanzawar dare da yini, abu mai ban mamaki. Ka zo nan ka cimma dare ya fi tsawo, ka zo nan ka cimma yini ya fi dare tsawo. Ka zo nan ka cimma, ka zauna ka jira, ka jira, ka yi wata ɗaya ka ga gari bai waye ba. Ka zo nan ka zauna da rana, ka yi wata ɗaya ka jira dare bai yi ba. To wannan sassaɓawa ta dare da yini, jujjuyawar da suke yi, mai hankali idan ya aje akwai aya wadda ke nuna mishi lalle akwai Allah, kuma shine mahalicci, kuma shi ya kamata a bauta ma. A Suratul Nur, Allah madaukakin sarki ke cewa yuqallibullahu al-laila.
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah maɗaukakin sarki ya ce yuqallibullahu al-laila, Allah yana jujjuya wa dare wan nahara da yini. Wata rana dare ya fi tsawo, wata rana yini ya fi tsawo. Akwai waɗanda wata rana su yi sa'a 22 cikin dare, sa'a 2 cikin yini. Wata rana su yi sa'a 2 cikin yini, sa'a 22 cikin dare. So akwai ire-iren waɗannan. Inna fi zalika la ibratan li ulil absar. Allah madaukakin sarki ya ce lallai cikin wannan akwai abin lura li ulil absar, ga waɗanda suke ma'abuta basira, waɗanda suke masu hankali, da sun auna za su gano cewa lalle akwai abin lura a cikin wannan. Haka ne ko malaman kimiyya da dama waɗanda suka auna wannan, suka tsaya suka yi dubi, suka tabbatar da cewa babu shakka akwai abin lura mai girma a cikin wannan. Wannan yasa suka gano cewa lalle akwai Allah, kuma shine mahalicci, shi ya kamata a bauta ma, wanda daga ƙarshe suka shiga bauta Allah. Kuma irin wannan ayar ita ce ta sa da yawa aka samu malaman kimiyya a cikin musulmi tun gabanin a same su a cikin Turawa ko? Domin mu musulmi mu muka fara kimiyyar, sata suka yi ga hannunmu suka mayar da ita tasu. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, wanda shine matsala ta uku, wal fulkin lati tajri bima yanfa'un nasu, ko bima yanfa'un nasa. Wal fulkin lati tajri fil bahari bima yanfa'un nasa, haka ne ko? Cewa da jirgin ruwa wanda yake gudana fil bahari a cikin teku, bima yanfa'un nasa, da abin da yake amfanar mutane. Shi ma in ka tsaya kai dubi, za ka ga akwai abin lura mai girma, akwai abin da ke nuna maka girma da buwaya da izza ta Ubangiji. A waccan shekaran na tsawaita bayani nan, na kawo irin manya-manyan jiragen ruwa da muke da su a duniya waɗanda ake loda ma kayan nauyi masu yawa. Sannan har na ambaci me yasa idan ka ɗauki dutse ka jefa shi cikin ruwa sai ya nutse, amma sai ka yi jikkar dutsen sai ka sa cikin jirgin ruwa ko bata nutse ba. Sai ka ɗauki allura wannan ka jefa ta cikin ruwa ta nutse, amma ga ƙaton jirgin ruwa ɗauke da kwantenoni na kayayyaki ko bai nutse ba.
Wanda wannan zaka koma ma Archimedes principle of flotation ƙarƙashin topic na density and upthrust. Idan ka koma zaka ga bayani akan wannan, kuma na yi bayani mai tsawo game da wannan. Sa'annan shi kan shi tekun, na yi bayani akan tekun, cewa inda muke zaune a ƙasa da muke noma da sauran dabbobin dawa suke zaune, wurin da ake kira land a duniya, idan aka game shi guri ɗaya bai kai yawan ruwa ba. Tekuna sun fi shi yawa. Akwai tekun Pacific wanda ake kira Pacific Ocean. Wannan Pacific Ocean da bari in ɗauki abin da ke tafiya da hankalinmu, da za ka ɗauki irin Najeriya guda 200 ka jefa cikin tekun Pacific, nutsiya za su yi. Kuma teku ɗaya ne, teku ɗaya ne, ka jefa Najeriya guda 200 ciki ta nutsi. To akwai irin waɗannan manya-manyan tekuna ga suna a cikin duniya, waɗanda waɗannan manya-manyan tekuna suna ƙunshe da halittu daban-daban. Halittun da ke cikinsu sun fi halittun da ke bisa tudu yawa. Halitta mafi girma a doron ƙasa a cikin ruwan take. Wannan halittar ana kiranta blue whale, wanda mai karatu a kan shi ko? Ƙaton kifi ne wanda wane wannan masallacin a kwanakin baya ma yi bayanin shi, cewa kowane kifi idan aka yi ƙwai ne aka shi kenan an gama da shi ko? To shi wannan kifin haihuwar shi ake yi, uwar da ta haife shi kuma nono take ba shi. Saboda girman shi, ran da ta haife shi sai ta ba shi drum guda da rabi na nono. Zuciya ta yi wannan, idan ka fasa shi ka ɗebe zuciya ce ta yi girman mutum 10. Sa'an a cikin baki ne yana iya gumɗa mutum 2,500. Ku dubi girman shi, cikin ruwan yake. Sahabai sun taɓa samun irin shi ko? Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, annabi ya aiki sahabbai suka je ka hanya suka haɗu da irin wannan kifin, suka ɗibi naman kifin suka ci ko? Allah ya kawo musu, suna cikin jin yunwa, Allah ya kaɗo musu wannan kifin. Mutane ke shiga cikin ƙoƙon idon kifin da tulunansu su yi ɗiban mai saboda girman kifin. Suka zauna tsawon kwanuka masu yawa suna cin kifin, kuma sun kai su 300 ba su iya cinye kifin ba. To dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, wata ruwa walhillu maitatuhu, cewa ruwan teku ana tsalki da su, ruwan tsalki ne, abin yin alwala ne, abin yin tsalki ne. Don haka suna da tsalki kuma ana tsalki da su. Sannan walhillu maitatuhu, motsan shi wanda yake mataccen shi da ba a yanka ba halal ne, ba sai an yanka ba. Wanda fiƙihu ne mai yawa ƙarƙashin wannan hadisin, cewa dabbobin ruwa waɗanda ke rayuwa a cikin ruwa ga baki ɗayansu halal ne. Duk da yake malamai su yi ta saɓani, wannan ya kawo nashi bayani, wannan ya kawo nashi bayani. Akwai malaman da suka ce kai, in dai dabbar ruwa ce, ko da ta fito da surar ɗan adam, da za ka kama ɗan ruwa mai surar ɗan adam, ya ce in ka buge yanke ka soye ka canye kawai. Akwai malaman da ke da wannan ra'ayin cewa dabbar ruwa ga baki ɗaya duk inda take halal ce, ba ana nufin jaki ya faɗa cikin ruwa ya mutu ba, dabba wadda ke rayuwa a cikin ruwa. An fahimta? Dabba wadda ke rayuwa a cikin ruwa ta mutu, to wannan dabba halal ce. Amma da shanuwa wannan za ta faɗa cikin ruwa ko rago ya faɗa cikin ruwa ya mutu, wannan ba a ci. An fahimci wannan? Sa'annan na kawo bayanin har man fetur da ake ɗibowa ƙarƙashin ruwa ko? Wanda na kawo fahimta ta Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Amr bin al-As, Wadda suka yi game da teku, wadda tana da alaƙa da a ce babu shakka kamar sun san da cewa akwai fetur a cikin ruwa. Duka wannan mai bayanin shi a shekarar da ta gabata. Sannan wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, da abin da Allah ya saukar minas sama'i daga sama, min ma'in na ruwa, fa ahya bihi al-ardha, ya rayar da ƙasa da shi, ba'da mautiha, bayan mutuwarta, shi ma idan aka lura akwai aya cikin shi. Kun ga wannan shine point na huɗu, ita ce matsala ta huɗu ta tattauna a cikin wannan ayar, cewa cikin ruwan sama akwai aya. Wanda ya tsaya ya aji hankali zai gano cewa akwai aya cikin ruwan sama, kuma aya wadda ke sa mutum ya yi imani, ya tabbatar da cewa akwai Allah, kuma Allah shi ya cancanta a bauta ma. Wanda na yi bayani akan formation of rainfall, har na yi bayani akan artificial rainfall, ko ruwan sama waɗanda ɗan adam zai yi nan gaba, cewa Dajjal nan gaba zai zo zai yi ruwan sama. Ga suna an fara samarwa, ko wannan kimiyyar ta yin ruwan sama ɗin ga ta nan ta fara bazuwa cikin duniya, kuma har wasu sun gwada. To suna sharan fage ne ga Dajjal. Annabi ya faɗi Dajjal zai ce a yi ruwa, kuma a yi ruwa. Zai je ga ƙasa wadda kuma take mai rayayya kuma ya hana a yi musu ruwa, ko wanda yake akwai sata hadari, sata giragizai, a ɗauke girgije daga wannan ƙasar a kai shi waccan ƙasar. Akwai wasu compound, silver compound da ake halbawa cikin sama waɗanda suke samar da wannan damar hadari ya ɗauke daga wannan ƙasar a maishe shi zuwa waccan ƙasar. Don haka akwai dazuzzuka waɗanda suke tunani, musamman a cikin yankin America ta Kudu, South America, waɗanda ba su da ruwan sama. Nan gaba ana tunanin a ja hadari ca a kai a yi ruwan sama domin a yi noma. Dazuzzuka ne masu girman gaske. Daji ɗaya ya fi Najeriya guda biyu girma, amma ko ba a ruwan sama, sai a shekarar 100 ba a yi ruwan sama cikin dajin ba. A ƙasar Chile ma na ba mu misali, ko an shekara 100 ba a yi ruwa ba, aka yi ruwan sama har wasu mutane suka mutu saboda ruwan sama. Ba su saba ganin su ba. Ruwa ɗaya ne aka yi, amma saboda waɗannan ruwan suka sa suka mutu. Su wani ɗan shekara 30 bai san ruwan sama ba, in banda aka yi su wuraren 2016. Ba su kosa abin da ake, ba su san ruwan sama, sai dai su ji labarinsu, ko kuma yanzu da yake akwai kafafe su ga ruwan saman ta YouTube ko kuma ta talabishin. Amma dai in ba haka ba, wanda ya rayu shekarun da babu talabishin wannan lokacin, ba mamaki ko labarin ruwan sama bai sani ba. So akwai dazuzzuka, akwai dajin da an shekarar 500 ba a yi ruwa ba. To za a riƙa sata hadari ana kai can ana ruwa. Wata rana akan yi ruwan sama cikin teku kawai su kama zuba. To za a jaye hadari daga teku sai a kai shi irin wannan gurin domin ya zubo da waɗannan ruwan. Sa'an nan akwai type of rainfall irin relief rainfall, suna orographic rainfall, ko ƙasashe inda suke da manya-manyan duwar watsu, sai ka ga wani hayaƙi ya taso, zuwa an jima sai ka ga ruwa sun sauko. Ya waɗannan ruwan suke? Duka muna da su cikin Musulunci. Akwai convectional rainfall, wanda za ka ga gari ya ɗauki zafi, zuwa an jima sai ka ga hadari, sai kawai ruwan sama su fara sauka. Akwai frontal rainfall, inda iska da iska za su haɗu su yi barbarar juna, wani iska ya yi sama, zuwa an jima ka ga ruwan sama na saukowa. Duka akwai waɗannan. Za mu ɗauki misalin ruwan saman, kaga yadda ake ruwan saman. Ga su Alƙur'ani yana bayani daki-daki lokacin da babu na'urorin bincike. Ƙur'ani ya sauko da wannan bayanin, wanda malaman kimiyya sai a 'yan kwana-kwanan nan sannan suka gano wannan binciken. Wannan kuma wata mu'ujiza ce ta Ƙur'ani wadda ke nuna maka Ƙur'ani littafin Allah ne. Muna da hadisi daga Abdullahi da Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min amin Babu wata shekara bi aksara matsarin wadda ta fi yawan ruwa min amin bisa ga shekara. Ruwan da aka yi bara yawan su guda da na bana, na bana da na baɗi haka ne. Tun sadda aka yi duniya yawan ruwa guda ne Allah ke sauko muna. To amma kuma in dai ga tunanin ɗan adam ne, zai ga wata shekara har fari ake a yi roƙon ruwa ko? Wata shekara kuma har ambaliya ake yi. To ga naka tunani, ya za a yi a ce ruwan sama yawa ɗaya ne ake saukarwa kowace shekara? So da yake Annabi yana magana ne da wahayi, wa ma yantiqu anil hawa, yana magana ne da wahayin da Allah ya saukar mishi. Don haka bayanin Annabi ya wuce tunanin ɗan adam. Sai ga Annabi ya zo da wannan bayanin, ya ce walakin Allah yusarrifuhu baina khalqihi haythu sha'a. Allah yana jujjuya ruwan ne tsakankanin halittu ne yadda ya so. Wasu suka ce kai, wannan zukatan mallace, wannan ƙarya ce. Ga mu muna gani a yi muna ruwa masu yawa, wata shekara a yi muna ruwa ƙalilan, kuma a zo a ce ga hadisi Annabi ya ce. Kai, waɗannan hadisan ƙarya ne. To kuma ga hadisin sahihi yana a Silsila a Sahiha, hadisi na 2461. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 2, shafi na 403. Ya ce kuma hadisin, wannan hadisin, ya ce haza hadisin sahihun ala sharɗin shaykhaini, kuma wa wafaqahu Zahabi, Zahabi ya dace da shi. Malamai suka yi bincike suka ce wa huwa kama ƙala, kuma zancen haka yake kamar yadda Hakim ya faɗi da Zahabi, haka yake. Wannan hadisin yana akan sharaɗin Bukhari da Muslim. To sai ga yau malaman kimiyya sun ce mun yi bincike mun gano, ko bincike da zafi-zafin shi, sabon bincike, mun gano cewa yawan ruwa ɗaya ake yi kowace shekara. Muka ce abinda kuka gama ƙaryatawa jiya, ba an karanta muku daga Annabi ba kuka ƙaryata, yau kuma kun dawo kun gyara. Suka ce har lissafi mun yi, duk shekara ton tiriliyan 513 na ruwa ake saukarwa. Ton tiriliyan 513 na ruwa ake saukarwa kowace shekara. Suka ce har ma mun yi wannan binciken mun gano. Abinda ya sa bana za ka ga kun samu ruwa da yawa, wata shekara ba ku samu da yawa ba, Allah ke sarrafa ruwan, shi ke raba su yadda ya so. Wata rana sai ce zan ba Najeriya ruwa masu yawa, in ba Nijar 'yan kaɗan. Wata rana sai ce a Nijar zan ba da yawa, in ba Najeriya ƙalilan. Wajen rabo ne za ku samu rabo mai yawa wannan shekara, wata shekara ku samu ƙalilan. Amma sadda kuka samu ƙalilan, ku bincika wata ƙasa kuma ana ci ne musu ambaliya. Sadda ake muku ambaliya, wata ƙasa na can na roƙon ruwa. Ruwan yawansu ɗaya, wajen rabawa ne Allah ke raba su yadda ya so. Sai ya karanta aya wala qad sarafnahu bainahum liyadhakkaru ko?
ولقد صرفنا بينهم ليذكروا.
Allah madaukakin sarki ya ce tabbas qad bi kulli tahqiq cewa sarrafnahu ko bainahum, muna jujjuya ruwan, muna rarraba su tsakankanin su. Wata ran mu ba su da yawa, wata ran mu ba su kalilan, mu ba makwabtansu da yawa. An gane yadda ake rabon abin ne ya bambanta. Wata ran a ga kun cancanci masu yawa a baku da yawa, wata ran a ga kun cancanci kalila a baku kalilan. Allah ya yi haka ne liya zakaru, domin mutane su wa'astu. An fahimci wannan? Sannan cewar da suka yi ton miliyan 513, ton tiriliyan 513 ne ko? Kuma ba a taɓa samun ko da ƙarin ɗigo ɗaya ba. Suna kowace shekara ke sauka. Kuma ga hadisi ya ce yawan ruwa ɗaya ne ke sauka ko? Sai wani ce kada Allah, zancen Yahudawa ne wannan hadisin, shi ma bai yi ba, da Allah ku ƙyale wannan hadisin. To sai gashi kuma cikin Ƙur'ani, shi ma Ƙur'ani a ƙyale Ƙur'anin? Kaga ba a ƙyale hadisi, ba a ƙyale Ƙur'ani. In ka ce a ƙyale hadisi, kamar ka ce a ƙyale Annabi.
Ka ku ga baka kyauta ba ko? Wannan zance yana iya kuma zuwa ga kafirci, cewa a ƙyale annabi wulaƙantawa ce ga annabi. Wanda ya wulaƙanta hadisi ya wulaƙanta annabi, domin zance annabi ne. A Suratul Furqan aya ta 11, Allah madaukakin sarki ke cewa: wallazi nazzala minas sama'i ma'an.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Allah madaukakin sarki ya ce: wallazi nazzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shine wannan da ya saukar da ruwa daga sama. Shine ya saukar daga sama wasu irin ruwa bi ƙadarin, waɗanda ya saukar da su ne bakin gwargwado, wato waɗanda suke ƙididdigaggu, lissafaffu ne ya saukar suwa. Kowace shekara yawa ɗaya ne, ya riga ya lissafe su, ba su ƙaruwa koda da ɗigo ɗaya, ko ba su raguwa koda da ɗigo ɗaya. Malaman kimiyya suka ce da za a ƙara ruwan sama da kofi ɗaya, da suna iya kama duniya matsala. Da za a rage ruwan da ke sauka da kofi ɗaya, da suna iya kama duniya matsala. Don haka dole wannan adadin shine zai sauka. Allah yana saukar da su ne bi ƙadarin. Kun ga ko yana goyon bayan wannan ko? So saukar ruwan sama, in ka kalle ta ita kanta, akwai ayoyi waɗanda suke masu yawa, akwai aya mai girma, amma babu waɗanda suke iya ganin wannan ayar face mutane waɗanda suke masu hankali. Su kaɗai suke iya ganin wannan ayar, su gano cewa lalle Allah shi ke halitta, kuma su gano cewa lalle Allah shi ya cancanta a bauta ma. Idan muka duba, za mu ga malaman kimiyya suna bayani game da abin da ya shafi kimiyyar ruwan sama. Suka ce ruwan sama suna da matakai ɗaiɗaiɗai har matakai guda uku. Matakai na sauka, stages na sauka har guda uku. Mataki na farko suka ce developing stage, yadda ake farar da ruwan sama. Mataki na biyu suka ce mature stage, yadda giragizai ke haɗuwa, su kuma idan sun haɗu, ruwan saman sun haɗu. Mataki na uku shine dissipation stage, shine yadda ruwan saman suke sauka da yadda ake faro su, da ƙasa ake faro su, a ɗauke su aje da su sama. In sun kai sama sai su zama mature stage, sannan su sake gangarwa, shi a dissipation stage. Suka yi bayani waɗannan stages, bayani wanda yake cikakke. To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki cikin aya ɗaya ya dunkule waɗannan stages ɗin guda uku duka, ya yi bayanin su. A Suratul Rum aya ta 48, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: Allahu allazi yursilu riyaha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيجعله فيبسطه في السماء كيف يشاء.
Fayabsutuhu.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء.
Wa yaj'aluhu kisafan.
ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Wa'annan stages ɗin guda uku waɗanda science na 21st century ya tabbatar duka ga su, Allah Maɗaukakin sarki shekara 1400 da suka wuce ya dunkule su cikin aya ɗaya, ya saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa Allahu allazi yursilu riyaha, Allah fa shine wannan da ke aika iskoki. Ashe ruwa suna farawa ne daga iskoki ko? Science na 21st century ya ce ruwan sama su ma suna farawa ne daga iskoki. Waɗannan iskokin za su ɗauki ruwa daga ƙasa.
Yadda suke ɗaukar ruwan daga ƙasa su je da su sama, shi ya bambanta type of rainfall da muke da su. Idan ya zamanta dutse ne ya taimaka wajen ɗaukakar ruwan su je sama, sai a ce orographic rainfall. Idan ya kasance zafin rana ne ya taimaka wajen ruwan iska ya ɗauke su ya je da su sama, sai a ce convectional rainfall. Idan kuma ya kasance iska da iska ne suka haɗu, akwai air masses guda biyu, akwai wanda ake kira a warm frontal, akwai cold frontal. Idan suka haɗu, warm frontal ya yi sama, kaga wani iska ya taimaka ma iska ya yi sama ko, sai mu ce muna da cyclonic rainfall. So waɗannan rainfall ɗin guda uku duka iska ke fara motsar da su. Da babu iska, da babu yadda za a yi a samar da giragizai, domin ruwa na aka narkasuwa cikin iska shine girgiji. To Allahu allazi yursilu riyaha fatasiru sahaban. Allah shi ne wannan da yake aiko iskokin sai su motsar da giragizai, wato su ɗibi ruwa daga ƙasa su je da su sama, su motsar da su, su mayar da su su koma matsayin giragizai. Idan ya koma cikin giragizai, yanzu an gama developing step kenan. Fayyabsutuhu fi sama'i kaifa yasha. Sai Allah ya sanya wannan girgijen cikin sama yadda ya so. Allah zai iya sanya girgijen yadda ya so, yana iya sanya shi ya kasance girgije mai nau'i kaza. Akwai nau'i ɗaiɗai har nau'i 10 na girgije. To sai Allah ya shimfiɗar da girgijen ya mayar da shi ɗaya daga cikin waɗannan nau'o'in 10 na girgije yadda ya so. Wa yaj'aluhu kisafan, ya sanya shi ya kasance kisafan, ya kasance kamar wani irin mulmuli haka, wani dunkule. An fahimci wannan? Fataral wadaqa ya kharuju min khilalihi, sai ka riƙa ganin ruwa su kuma suna saukowa, suna fitowa tsakankanin wannan girgijen. Ya kharuju min khilalihi ɗin nan, suka ce wannan kalmar ta mafi kalmar turanci wadda malaman kimiyya suka yi amfani da ita fitowa da bayanin daidai wa daida. Accuracy da ke ciki ya fi na kalmar da turawa suka yi amfani da ita. Saboda wani ɗauka yake ruwa ne kawai a dunkule can sama zubuwa suke. A'a, ruwa an narkar da su yadda ka san Sheltox, an narkar da su cikin iska. Don haka yanzu za a riƙa tatso su, ana tatso su kamar yadda ake tatsan abin nan, suna kama fitowa. Za ka ga tsakankanin wannan hadarin ruwan suna fitowa min khilalihi. Kaga an cimma dissipation stage kenan ko? Ban cimma mature stage. Fa iza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan Allah ya sa ruwan sun ka sauka ga waɗanda ya so daga cikin bayi nai, izhum yastabshirun, sai ka ga su suna ta bushara, a ai damuna ta yi kyau, kaza kaza. Can da gabanin ruwan saman fa, Allah ya ce kuma sai ka gane su ga su mulbisun, suna waɗanda ko magana ba su iya yi. Da ka taɓi mutum sai ka ga yana bari wani bari, ai bana muna cikin matsala. So kaga ruwan saman ga su Allah na bayani cikin Qur'ani yadda suke scientifically. Science na 21st century ya tabbatar da haka suke. Wanda turawa sun hau ra'ayi na farko suka gano kuskure ne, suka jiɗe suka hau na biyu, suka ce kuskure ne, suka jiɗe suka hau na uku, suka ce kuskure ne, har suka cimma wannan wanda suka ce to yanzu ga perfect, ga wanda yake daidai, wanda babu kuskure ko ɗai ciki ne. Suna cin mishi sai gashi yayi daidai da abin da ke cikin Qur'ani. Can da sai da suka zo da bayani wanda ya saba ma Qur'ani, sai su yi ta cewa ai Qur'ani yayi kuskure. To yau gashi sun dawo sun gano su suka yi kuskure ko? Shi yasa muka ce muku ko da malaman kimiyya sun zo sun ce abu kaza na Qur'ani ba daidai ba ne, ku sa musu ido. Gobe su za su dawo su ce mun gano mun kuskure, Qur'ani yayi daidai. Haka lamari yake. Haka ma cikin nau'in ruwan sama akwai ruwan sama masu mummunan zuba waɗanda ake yi daga wani nau'in girgije, waɗanda ake yi wani girgijen da ake kira cumulonimbus.
Cumulonimbus clouds suna daga cikin nau'i 10 na giragizai. Girgijen cumulonimbus ruwa ne da zaka ga gabanin a yi su, zaka ga wani hadari ya taso, kaga hadarin ya turmuƙe, gari ya yi duhu. Hadari in ya miƙe sai kaga ya yi sama kamar zai tokare da ƙofofin sama'u. Sa'an nan kaga gari ya yi duhu, iska mai ƙarfi, zuwa an jima sai kaga ruwa na saukowa. Idan ruwan suka riƙa saukowa, za ka ga ana zuba wata irin walƙiya, sa'an nan ana rafka wata irin tsawa, sa'an nan za ka ga ƙanƙara tana saukowa. Ruwa ne masu ƙarfin gaske waɗanda tuni a Suratun Nur aya ta 43 Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi bayanin su, ya ce: Alam tara annallaha
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله فإذا فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
وينزل من السماء Allah Maɗaukakin sarki ce: Alam tara, shin kai ɗan adam baka dubi, dubi na basira, cewa annallaha yuzji sahaban, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kora girgije. Girgijen na cumulonimbus iska ke kora shi, yana ɗan ƙarami ƙarami, yana kama har haɗa shi, yana har haɗa shi har ya haɗu ya koma ƙaton girgije, ya koma wani irin girgije babba. Don haka iska zai riƙa kora shi, summa yu'allifu bainahu, sai Allah ya riƙa har haɗawa tsakanin ƙaramin girgije da ƙarami har su haɗu su koma babba. Shine bayan ƙarami da ƙarami sun haɗu, summa yaj'aluhu rukama, sannan sai Allah an gane ba za ka gane shi ɗabaƙa ɗabaƙa, ga wannan bisa wannan, wannan bisa wannan, wannan bisa wannan. Kai da kake ƙasa ɗaya kake gani. An fahimci wannan? To amma Allah da ya halicci girgijin shi yana ganin komai, kuma shi ya karantar da annabi wannan. Don haka sai aka ƙyale su, suka je suka yi ta bincikensu cikin sararin samaniya da na'urorinsu na zamani, suka gama suka fito da bayani, aka ce to gashi shekara 1400 da suka wuce. Don haka girgijen ya haɗu, za ka ga yayi sama vertically. Fataral wadaqa ya kharuju min khilalihi, sai ka ga ruwa suna sauka ta tsakankanin shi. Wa yunazzilu minas sama'i, sa'annan lokacin da ruwan suke sauka sai kaga Allah yana saukarwa daga sama, min jibalin, na daga duwar watsu, ba duwatsu waɗannan ba, fiha min baradin, duwatsu ne na kankara. Sai kaga Allah yana saukar da kankara cikin waɗannan ruwan. Fayusibu bihi man yasha, Allah ya sa ruwan su sauko ga waɗanda ya so cikin bayinai. Wa yasrifuhu, wa irin wannan girgijen kuma sai Allah ya tafiyar da shi. Ku ga an haɗa muku shi, amma kuma sai ya tafiya te ko Allah ya kawar da shi an man yasha'u, daga waɗanda ya so. Sa'an nan in ma yana zubowa da ruwan kuma za ka ga ana zuba tsawa. Sai ka ji wani ya ce jiya ka ji ruwan da aka yi, ka ji wata tsawa, ka ga wata walƙiya jiya, ai sai da hankali na ya tashi. Allah ya ce ya kadu sana barqihi, ai ya kadu dau'u barqihi, haske na walƙe shi ya kusa ya zahabu bil absar, ya tafi da gannan mutane saboda tsananin hasken shi. Irin wannan ya taɓa kaɗawa lokacin annabi. Annabi na tafiya ka hanya, sai annabi ya gurfana, ya daga hannu, yake faɗa masa sahabin shi, ya ce ka nemi tsari ga Allah, ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas.
Ya ce wallahi babu mai neman tsari da ya taɓa neman tsari ga Allah da abin da ya fi waɗannan surorin guda biyu. So kun ga cikin ruwan sama akwai ayoyi masu yawa. Sannan ruwan nan Allah yana raya ƙasa da su ko bayan mutuwarta. A can da mutane ba su san me ake nufi da wannan ba. To sai gashi ƙasa matatta idan ai mata ruwan sama sai ta rayu. Ruwan ba ruwa kawai ba ne, har da taki ke cikinsu. Wanda na yi wannan karatun duka bara mu yi wannan ko? Ruwan za ka ga ga taki yana saukowa, ka ga taki ya sauko cikin ruwan sama. Ton sama ga miliyan 100 na taki duk shekara ake saukan muna. Wanda in sayen shi za mu yi ba mu san ko iyakan naira tiriliyan nawa za mu saye shi ba. Gashi Allah yana ba mu kyauta. Don haka cikin ruwan sama babu shakka akwai aya, amma ga ma'abuta hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da waɗannan ayoyin, ya ce wa bassa fiha min kulli dabbatin. Haka ma Allah ya watsa a cikin ƙasa daga dukkanin nau'i na dabbobi. Dabbobi ga sunan daban-daban, tsakanin dabbobin da muka sani da dabbobin da ba mu sani ba. Kuma haka suke. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal khaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mahallu shahid shine wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah yana halittar halittu waɗanda ba ku sani ba. Kuma har yau malaman zoology suna cewa akwai dabbobin da ba a gano ba. Akwai species ya kai ya fi species miliyan 1. Nau'in dabba ya fi nau'i miliyan 1 da aka sani, waɗanda suke cikin animals kingdom. Akwai nau'i ɗai-ɗai-ɗai sama ga nau'i miliyan 1 waɗanda aka gano, amma har yau da yawa suna nan ba a gano su ba. Kuma kullun cikin gano su ake yi, kullun cikin gano su ake yi, kullun cikin gano su ake yi. To waɗannan dabbobin su kansu in ka kalli halittarsu, ka kalli yanayinsu, akwai ayoyin Allah a ji a cikinsu. Na babu misali kwanakin ba da sauro ko? Kana kallon sauro kaman ba komai ba, amma akwai aya ciki. Wanda nake faɗa muku, babu wani profesa bisa doron ƙasa wanda ya yi ilimin sauro. Duk likitan da za ka ba allura ɗibi jininka, sai da ya je ya yi primary school, ya yi secondary school, sannan ya je higher institution, in ma ya zama likita, in ma ya zama nurse ne ko ya zama wani ma'aikaci na lafiya. Kaga karatu ya yi, aka yi mai jarabawa, ya zauna ya yi ta karatu, nan ya ci jarabawa, nan ya faɗi jarabawa, can ya yi carry over, nan ya yi menene. Shi sauro bai ko ɗaya ba. Sannan likitan nan ma ya je ya gama likitancin shi, ya zama consultant. Ya je bayan ya gama likitanci, ya je ya ƙara ilimi, ya zama consultant. Idan zai ɗibi jininka, sai ya ɗora wata roba, ya ɗarme, ya tsaya yana lalaben jijiya ko? To shi sauro tun da nesa ya riga ya calculation. Da ya zo aza allura shi kawai zai yi. Sannan allura ta likita kan sirinjin needle, allura kan allura nawa ke gare ta? Guda ke gare ta. Shi sauro allura shidda ce yake soka ma lokaci ɗaya. Waɗanda dunkula ke kira proboscis. Allurori na guda shida su ne yake gamewa ya soka maka, kuma kowace allura akwai aikin da take yi. Don haka aiki shidda yake lokaci ɗaya. Sa'an nan idan ya soka, ya san jijiyar da zai ɗiba jini. Sannan abin ban mamaki cikin ilimin da ke ga sauron ma, gabanin ya ɗibi jininka, da ya kalle ka sai ya yi ma blood test, ya gano A, blood A gare ka ko blood B. Ko AB ne ko O. Idan mai O ne, ya fi son jini mai O. Za ka ga mai blood O, sauro ya fi cizon shi. Wanda likita ne zai kallon ka kawai ya yi maka test daga dubinka?
Sannan da ya kalle ka kuma zai yi test ya gane mace ce ko namiji. Zai ma test ya gano mace ce, ko cikin duhu ne, komi tsananin duhu zai gano mace, ya gano namiji. Akwai carbon 4 oxide da muke producing, akwai kuma wani fat, wani nau'in kitse da muke fitarwa. Sauro yakan yi amfani da shi ya yi test sai ya gano wannan mace ce. Kuma ko mace yana iya bambanta wannan mace ma mai ciki ce, ya fi son jinin mace mai ciki, don haka zai je ya cije ta. Wani likita ya yi wannan ilimin? Ashe cikin halittun Allah akwai abin mamaki ko babu? Ku kalla ku gani. Kuje wannan da muke kallo ga banza, kana kallon ba komai ba ne ko? Shi ma akwai hikimar Allah ciki ne mai yawa. Yana kunshe da bacteria, yana kunshe da antibacteria cikin jikin shi. Yanzu sabon binciken da ke yawo kenan shine yanzu ake ta gwada ma duniya. Da an ce ƙwayar cuta ɗaya yake kunshe da ita, yana kunshe da Escherichia coli, yana kunshe da menene menene ga sunan dai, Salmonella typhi, Salmonella paratyphi, menene ga sunan, yana kunshe da su. To yanzu kuma an gano yana kunshe da sanadari mai kashe bacteria, har ana batun ma a fara tatsa antibiotics cikin jikin kuje. Don haka nan gaba ma kujen da ake gudu sai an ce maka ai maka dambu ne ma ka ci ka warke ko? Akwai wani ƙwaro kaman tururuwa haka ko tarmaninan, wanda su can ake kira cinnaka ko? Kamar haka yake, agricultural ant, noma yake yi, kuma ya fi ɗan adam iya noma. Ya yi noma ya samar da abincin da zai ci ga shekara da komai. Akwai architectural ant wanda shi kuma ginin gidaje yake yi. Ka je ka yi digiri, ka yi masters, ka yi PhD, ka zama professor, sannan ka koma cikin daji kana sata fasaha ga wanda haihuwa ta ɗaya aka yi, ana haihuwa ta yi zai zama kafinta, kawai ya je kama aikin kafinta. Ana haihuwa shi ba sai ya koya ba, da an haife shi kawai zai mesin na, da an haife shi lebara ne, da an haife shi kaza ne, kawai za su ci gaba da aikin gine-ginen gidajensu. So ku dubi irin waɗannan dabbobin duka ga suna Allah Maɗaukakin sarki ya watsa su a doron ƙasa, waɗanda in kai dubi cikin waɗannan dabbobi akwai ayoyi, amma li'ulil albab, ga ma'abuta hankali. Don haka duka dai wannan karatun mun yi shi kusan bara, kamar ɗan sharan fage ne na inda muka kwan bara da inda za mu tashi bana, shi ne muke yi yau. Tun ɗazu ana gwada mini lokaci. Insha Allahu ta'ala a nan za mu tuƙe karatunmu yau. Gobe za mu ɗora bisa ga wannan wa bassa fiha min kulli dabbatin ɗin za mu ɗora. Akwai lambobin da muka ce za mu bayar, sai mutane su saurara. Lamba ta farko 080 66 17 14 36. Lamba ta biyu 080 67 49 57 87. Sai lamba ta ƙarshe 081 02 21 39 61. Waɗannan su ne lambobi mai son a sa shi cikin group, da an yi karatu yau ana tura mai shi yau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.